Shekaru 3 da suka gabata, wani rahoto ya tashi hankalin al'ummar jihar Kano da ma sauran al'ummar Najeriya baki ɗaya. Inda aka kama wani matashi mai raunin shekaru wanda baya wuce tsakanin shekaru 23 zuwa 27.
Sunanka? Shekarunka nawa?
Wannan matashin an kama shi dumu-dumu da laifin tsallaka gidan matayen aure, yana yin amfani da ta hanya ko dai ta siddabaru ko barazana wajen tirsasa su yi alfasha da su. A cewarsa ya yi lalata da matan aure sama da mata 40, ya musu fyaɗe. Amma fa ba wai da son ran su ko su zo inda yake ba, ko kuma su yi set up shi da su akan ya zo su haɗu a gidansu ko a wani guri ba, a'a, tsallakawa yake kai tsaye ya je ya lalata da su ya fito. Wanda hakan ya sa mutane da yawa ke cewa wannan kawai sihiri ne, in ba sihiri ba ta za a iya ci nasarar yin irin waɗannan abubuwa. Kwatsam da ajiya tsakanin jiya da shekaran jiya, rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun gabatar da wani bidiyo inda aka ga wani matashi daga cikin matasan jihar Katsina a sabon garin Daura yana bibiyar matan aure da irin wancan mugun aiki, inda aka same shi da laifin tsallaka gidan matan aure da nufin an aiko shi, ana buɗe ƙofa sai ya wa mace barazana da wuƙa ko dai ta dai lalata da ita ko ya kashe ta. Da haka da haka ya lalata da mata da yawa, daga cikinsu akwai guda biyu ma da ya musu ciki. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Gambo Isa shine gabatar da wannan matashi tare da wannan labari mai matuƙar tada hankali.
Wannan da kuke gani sunansa Buhari Ɗahiru, shekararsa 20, yana zaune a cikin sabon garin Daura. Abin da ya faru abin al'ajabi, abin takaici, shi ɗin nan da kuke gani ba shi da wani aiki, ya shahara ya ƙware, sai dai mata aure, gidan matan aure yake bi. A cikin watan Ramadan sai da ya shiga gidajen matan aure guda uku, kowanne gida zai je ya kwankwasa sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo. Dama duk ya san masu gidan, ya san basa nan sun fita. Kina buɗe ƙofa sai ya bankaɗo ki, sai ya shiga. Yana shiga sai ya jawo ya rufe, sai ya zaro wuƙa, sai duk abin da zai yi da mace. Kai bara in gaya maku abin takaici, abin haushi, biyu daga cikinsu ma suna da juna biyu, amma a haka ya zake musu ya lalata da su a cikin watan Ramadan. To Allah inda ya kama, tashi kama shi, ya je a gida na uku inda ya je zai yi, sai da ya sallama a gidan sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo ya kawo. Matar gidan inda ta yi basira sai ta ƙi buɗe ƙofa, sai ta ruga ɗaki ta ɗauki waya sai ta buga wa mijinta ta ce ka ba da wani saƙo ne, ga wani ya zo. To sai mai gidan ya ce to shi dai bai sani ba, amma ta ɗauki wayar ta je ta bashi su yi magana. Ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ya afko mata, ta sa ihu ta yadda waya. To waya tana yi, mai gidan ya ji lokacin da take ihu tana nema a kawo mata ɗauki, domin ya riga ya kulle gida. Sai maza maza Allah ya sa bai yi nisa ba, ya baro abin da yake yi, yana zuwa unguwa ya yi ihu ya yi kuwa mutanen unguwa aka zo, har ya dira ta baya zai gudu, aka bi shi aka kama shi. Kamar yadda zai muku ƙarin bayani. Ya sunanka?
Sunana Buhari Ɗahiru.
Buhari Ɗahiru.
Ɗahiru.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
A Daura.
Me ya faru?
To kafin azumi na je na shiga gidan mata biyu.
Ka shiga gidan mata biyu?
Eh.
Aha.
Na yi musu raping.
Ya kai kai?
Na anshi wayoyinsu.
Ta ya kake yi?
Ƙwanƙwama na yi kamar yadda ka yi jawabi.
Ka ɗaga muryarka mana.
Kamar yadda ya yi jawabi suka buɗe, sai na rufe ƙofan gida, sai na yi amfani da su, sai na anshi wayansu.
A'a, ai kawai kana shiga gida ba zai yiwu kawai mace kai amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu.
Eh, na fiddo wuƙa na mata wannan, sai na ce kada ta yi mun, kada ta yi ihu.
In ta yi ihu Za ka kashe ta.
zan kashe ta. Ai.
Sannan suka baka kansu.
Ai.
To biyu daga ciki an ce ma suna da juna biyu, haka ne?
Ai to wannan ne ba ni da
Kai ba kai kawai idan ka a rufe yake. To wannan na uku da ka je za ka yi aka kama ka, ya aka yi?
Eh, ita ma na je na ƙwanƙwama. Sai na ce mata mijinta na nan, sai ta ce mun ba ta nan. Da na shiga cikin gida ban kai ga aikatawan ba, sai ga mijinta ya zo.
Daga muryarka. Ya kuka yi da ita?
Eh, na anshi wayanta. Na so in yi abin da na je yi, to kuma ban samu damar yin hakan ba sai ga mijinta sai.
To yanzu wayoyi duk da kake karɓa mai kai da su?
Eh, na sai da su.
Ka sayar, ka yi wa 'yan sanda bayani ko?
Eh, na yi musu bayani.
To yanzu me za ka ce akan wannan laifi da kake aikatawa? Gashi duk ka aikata a cikin watan Ramadan.
Ba a cikin watan Ramadan ne ba, biyu kafin watan Ramadan ne.
Ɗaya ne ka yi a cikin Ramadan?
Ai, shi ma kuma ban kai ga aikatawa ba.
To baka azumi kenan?
Ina yi a lokacin.
To me yasa kake zuwa?
Wallahi son zuciya kawai da kaddara.
Baka da mata?
Ban da mata.
Amma kuma ka rasa inda zaka je sai gidajen matan aure ka ɗauko wuƙa.
To ofisa, son zuciya ne da kaddara.
Wannan wani rashin ai ya wuce son zuciya har da rashin imani.
Ko wani asiri ne? Wani lakani ne aka bashi, wani malami ya baka lakani.
Ko kaɗan.
To kaji ko wani malami ya baka asiri?
Ko kaɗan ba a bani asiri ba.
Kawai jaraba ce?
Haka ne.
To shikenan. To yanzu me zaka ce?
Su dai mutanen nan
Ka yi nadama?
Na yi ladama sosai.
A da gaske?
Da gaske.
Abin da ka aikata ba mai kyau ba ne. Ka san hukuncin fyaɗe?
Na san. Ban san hukuncin fyaɗe ba saboda abin da ban taɓa aikatawa ne ba.
To a dokar Katsina hukuncin fyaɗe ɗaurin rai da rai. In kuma wanda ka je yi wa fyaɗen da ka caka mata wuƙa ta mutu, da sai kai kuma a yanke ma hukuncin rataya.
Subhanallah.
To ya za ka yi da wannan ga tun daga duniya?
Balantana in je kuma wajen Ubangiji.
Balantana kuma ka je ka haɗu da Ubangijinka.
Gaskiya ne wannan.
To shikenan, mun gode.
La haula wala quwwata illa billah. Yan uwa, Allah muku rahama, kamar da muka ambata muku. Shin hankali zai ɗauka a ce mutum ya riƙa yin irin wannan aikin kuma ya ci nasarar yin wannan aikin, ya ci gaba da yana yi yana yi ba tare da asirinsa ya toru ba, ba tare da a ce yana da alaka da sihiri ba? Abu ne da ba zai yiwu ba. Me yasa na ce abu ne da ba zai yiwu ba? Lokacin da ya je wani gida ya kwankwasa, ya ce aiko shi akai, bayan matar gidan ta buɗe gidan, yayi saurayi ya je sha gabanta da wuƙa, ya ce ko ta amince ko ya lalata da ita. Dole mata sun bambanta. Idan wata raguwa ce, wata tana da ƙarfi. Idan wata ta yadda a yi wannan abu da ita domin ta tsira da rayuwarta, to akwai wacce ita kuma ta gwammace a kashe ta da wannan abin da ita. Ba shakka duk da wuka a hannunsa ba zai gaja samun wacce za ta yi masa ihu ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a kaddara da ya ci nasara a kansu, ya musu barazana, sun amince, ya yi lalata da su. Bayan ya fita daga gidan, shin me yake musu da ba sa iya masa ihu bayan ya fita daga gidan? Wata ƙwaya yake ba su? Wata allura yake musu su yi bacci? Dole abin tambaya ne wannan. Baya ga haka, duk ma bayan wannan ta wuce, bayan ya tafi, wani ƙorafi suka yi wa rundunar 'yan sanda da su da mazajen su cewa wani ya zo ya musu barazana tsawon lokaci na wannan abin a cikin ƙwaryar garin Daura, ko in ce sabon garin Daura sunan yankin kenan, a ce haka ta faru tsawon lokaci tana faruwa ba tare da mutane sun kai ƙorafi ofishin 'yan sanda ba? To daga nan za mu gane cewa akwai wata a ƙasa. Mece ce a ƙasa? Shine akwai yiwuwar cewa wannan yaro yana amfani da sihiri ko wani abu na dabo. Idan ba haka ba, ta za a yi in ba mai rufa ida ba, in ba mai rufin baki ba wanda yake amfani da sihiri ko wani abu makamancin haka, a ce ya ci wannan nasarar ya aikata irin waɗannan miyagun ayyukan tare da waɗancan kafofi na yiwuwar a ce ya fallasa?
Yana da kyau kamar yadda muka yi waiwaye a dan tafiya mu saka muku cikakken bidiyon wancan matashi wanda bai wuce minti 2 da 'yan sakwanni ba, inda aka zanta da shi ya ba da labarin yadda yake wa mata fyaɗe, wanda an cewa mata fyaɗe kimanin mata 40 ta hanya makamanciyar irin ta wannan halakakken na jihar Katsina.
Sunanka?
Sunana Muhammadu Zakarawi.
Shekarunka nawa?
32.
A ina kake da zama?
Kwanar Ɗangora.
To ga ka nan a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me kai aka kawo ka nan?
Laifin haura wa mutane gida ina amfani da iyalansu.
To ya aka yi aka kama ka?
Eh, na fita zan tafi aikin yin ne aka kama ni.
Ba mu labari, ina ka shiga?
Na shiga wani gida kenan a lokacin sai gashi ta matar gidan sai ta ga ɗakin yaranta an kashe gulab sai ta fito. To tana fitowa ni ma da na ga ta fito shine sai na ga hasken fitila sai na fito. To ina fitowa shi ma sai da ta gani ita kuma sai ta yi ihu mai gidanta ya fito shine sai muka fita, na fita a guje sai muka fita a guje da shi. Shine ya yi ihu jama'a suka fito aka kama ni.
To dama kana yin wannan faɗan ne?
Eh, a wannan shekarar Allah ya jarabce ni da fara wannan abu.
To a taƙaice ka yi wa mata kamar nawa faɗe?
Na'am. Eh, za su kai 40.
Guda 40?
Eh.
Duka ina da ina?
A nan Kwanar Ɗangora.
To za ka iya ba mu labarin wasu da ka taɓa yi musu faɗan da kuma a ina ka yi musu?
Eh, a gidansu nake shiga.
Kamar wacce ce ka taɓa yi mata, ka ba mu labarin waɗansu.
Akwai wata dattijuwa ma da na je na samu na yi amfani da ita.
A ina take?
A nan Kwanar Ɗangora.
A wannan unguwa?
Eh, ban san sunan unguwar ba gaskiya.
To ya aka yi abin ya faru?
Ina da damuna ne na je gidan nata.
Na same ta ita kaɗai kuma ce a gidan a lokacin na yi amfani da ita.
Bayan ita fa?
Eh, akwai yara haka su ma na yi amfani da su.
Kamar 'yan shekara nawa da 'yan shekara nawa?
Eh, amma su yaran ina zuwa ne in ɗan yi amfani na da su, ba ma su ma sun riga sun sani ba, kawai dai zan biya buƙata ta dai haka nan in tashi in fice. Su ba su san ma na yi amfanin da su ba.
Kamar 'yan shekara nawa da 'yan shekara nawa?
Eh to, wasu za su iya kai 10, wasu ba za su iya kaiwa ba.
To yanzu gashi mun kama ka, kuma ko shakka babu za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Wannan aika-aika da kai ta aikatawa, shin kana da wata nadama na yin hakan ne?
Eh, na yi nadama ƙwarai kuwa.
Me ya kiranka ga matasa irin kamar marasa zuciya da ba su da imani suke aikata wannan mugun aika-aika?
A kan su su zama ya kamata wannan abu ni da na yi ya zama darasi a kan idanun kowa da ni kaina.
Wane suna ake gaya maka a garin?
Mai skirt.
To dama an san ka kenan?
Eh, abin da suka sa min kenan.
Saboda me suka sama wannan sunan?
Eh, saboda ina zuwa ina neman su.
Allah ya kiyaye.
Amin, na gode.
A shakka wannan ba ƙaramar musiba ba ce, kuma yana nuna maka irin yadda duniya ta taho ƙarshe. Tabbas yana cikin alamomin tashin alƙiyama. A ce mutum zai iya ɗaukar wuƙa ya tsallaka gidan matan aure musu barazana. Yau sihiri ya zama ruwan dare, duk wani bala'i da yake samun al'umma a yau da zaka bincika zaka samu hatta rashin samun shugabanni na gari. Da zaka tsananta bincike zaka samu akwai gudunmuwar bokaye a ciki. Yanzu kwanaki aka fito da wani hoto na wani matashi cewa 'yan sanda sun ci nasarar cafke shi, boka ya bashi lakanin ya kashe mahaifiyarsa, sannan ya ɗauki kwanaki yana zina da ita, bayan ya zina da ita ya yanko al'auran uwar tasa ya kai wa boka ya masa laƙani ya masa sihiri. Gashi na hannun rundunar 'yan sanda. To kaga wanda ya aikata wannan muƙaddara bai faɗi cewa boka ba ne, kawai an kama shi yana cikin ƙoƙarin yin alfasha da mahaifiyarsa aka kama shi ko ya kammala, in bai ce boka ne ya sa shi ba, ta za a gane boka ne? To haka bokaye suke shiga cikin siyasa, kasuwanci, zamantakewar auratayya, duk komai da ka sani na rayuwa, hatta ɗaliban ilimi ba su ƙyale ba, suna yaudarar su da sunan cewa za su ba su laƙanin cin jarabawa. Duka inda zaka bibiya haka zaka tara bokaye sun janyo ayyukan alfasha suna ta yaɗuwa domin aljanu su biya wa mutane bukatunsu. Wanda waɗannan aljanun dama ba za su taɓa yadda su biya ma buƙata ba sai sun raba ka da Allah tamaman. Babu abin da za mu ce game da wannan musiba sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.